Mutane suna ci gaba da ƙalubalantar jarumi Adam A. Zango haɗe da ganin cewa komai ya bai iya ba. Duba da yanayin yadda ya fito da mahaifiyarsa ya bayyana ta, wanda take yake cewa ya kamata ta fito ta taya mutane hafi sallah, duba da yanayin yadda yake ganin cewa ai hakan shine dacewa. Yayin da mutane waɗanda suke na gefe gefensa suke fitowa suna bidiyoyi akan cewa abin da jarumi Adam A. Zangon yake can baya dacewa. Duba da yanayin yadda ya bayyana iyalinsa, haka zalika abin ya jawo mai ɗa mara ido. Wannan kuma ya kai ya kawo ga yanzu ya bayyana mahaifiyarsa. Hakika hakan ba abu ba ne mai daɗi kuma ba abu ba ne mai kyau. Duba da yanayin yadda yake fuskantar ƙalubale, waɗansu kawai jira suke su ga hoton mahaifiyar tasa kenan su fara ɗorawa suna zagi, kuma mahaifiya ta wuce gaban nan. Kafin dai mu je cikin labarin, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Hakika mutane da dama suna ci gaba da challenging ɗin Adam A. Zango haɗe da gaya mai baƙaƙen maganganu a dangane da wannan bidiyo da aka hango na shi da mahaifiyarsa, wanda yake bayyana wa duniya akan cewa mahaifiyar tasa ya kamata a ce ta fito ta yi wa mutane hafi sallah, ta nuna irin ƙaunar da soyayya da take mutanen. Duba da yanayin yadda ya hango cewa mutane yanzu haka sukan burgewa da mahaifiyarsu idan dai har sun fito sun nuna irin soyayyar da suke yi tsakaninsu da mahaifan nasu, wanda ake ganin cewa sa albarkar iyaye ita ce take kan gaba da komai. Shi yasa shi ma ya fito ya nuna wa duniya cewa yana tare da mahaifiyarsa 100%. Haka zalika yana tare da albarkar mahaifiyar tasa 100%, don akan haka ma shi ba shi da kodar, wanda hakan ya jawo mai cece kuce da surutu a idon duniya, wanda mutane suke ganin cewa ai bayyana mahaifiyar tasa a idon duniya din babban kuskure ne a gare shi, duba da yanayin yanda da ya bayyana iyalinsa ya sha cece kuce. Wannan kuma ta kai ta kawo ga mahaifiyarsa ya bayyana. To ka bayyana iyalinka, wato matarka da 'ya'yanka, ka ya cece kuce, sai kuma mahaifiyarka za a bari? Hakika waɗansu kaɗan suke jira su ɗau hoton mahaifiyar tasa su ci gaba da nuna wa duniya, kuma suna faffallasa ta, suna faɗan maganganu akan nata. Wanda amma shi jarumi Adam A. Zango ko kaɗan hakan bai mai ciwo ba, kuma bai nuna damuwarsa a dangane da mutane ba, domin ya bayyana dama a tun wancan lokaci cewa mutane ko me kai ba za ka iya masa ba, amma waƙa yau ɗan adam ba iya masa, ko da ya mutu sai an ɗaɗɗaure shi. To don haka shi ba shi da wata damuwa ko aibu da bayyana mahaifiyarsa a duniya, bayan da cewa magana mai daɗi ya faɗa da ya bayyana mahaifiyar tasa, ba wata magana da take saɓanin fahimtar mutane ba. To ga dai bidiyon da kuma irin abin da Adam A. Zangon yake cewa da mahaifiyarsa a cikin bidiyon.
Clean. Ta Allah sarki, to kaga wai fa tsofaffi kenan fa, sai fa ta yi lullubiya ta fito ana. Yan matan yanzu kan ai kana jefa masa suna wurgarwa. To yi wa kowa da kowa barka da sallah.
To shi ke
Tsaya mama, dan yafa mani gani.
Dan Allah ba shi. Ya isa. Ya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina muku barka da sallah 'yan ‘ya'yana.
Da masoyan
Da masoyan ‘ya'yana, da masoyan mu duka.
Wannan shine bidiyon da ya bayyana mahaifiyar tasa kuma ya jawo mai cece kuce. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa kun samu sababbin ayyukan namu da zarar mun dora.